'Yan uwa masu kallon mu, wannan da kuma wasu hadisai da dama da ayoyin Alkur'ani da muka gabatar suna nuna mana mahimmanci da falala ta zikiri a rayuwar musulmi ta yau da kullum. Don haka ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar al'ummarsa ba sai da yi musu bayani dalla-dalla, yi musu bayani daki-daki na yadda za su ambaci Allah a kowane yanayi, a kowane hali, a kowane guri, a kuma duk inda suka samu kansu. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan an karanta rayuwarsa, an karanta tarihinsa, za a ga rayuwarsa cike take da ambaton Ubangiji, kamar yadda masana sira suka ba mu labari cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya zama, baya tashi face yana cikin ambaton Ubangiji.